Malam, da fatan kana lafiya. Ni tambaya ta ita ce, gwamnati tana ba da bashi, idan mutum ya samu kuɗin kuma sai ya ƙi biya. In ta ce a biya, sai a biya mana. In ba ta ce a biya ba, kuɗin mu ba ne? In ta ba mu ta ce kan mu biya, ba shikenan ba? Shine gwamnati ta baka bashi, dama kuɗin ƙasa ne. In ta ce ka biya, sai ka biya. In ta shiru, kai kai shiru. In an ce ka biya, ka biya. Na ruwanka kuma? Malam, idan mutum ya fushi da matarsa, in an ce ka biya, dole ka biya, tunda dama a yarjejeniyar an rubuta akwai biya, kuma ka yadda an yi agreement da kai, sai ka biya. Amma an ce ka biya kuma, shikenan, kyauta aka baka kenan.
Kuma idan ka ƙi biya ɗin rana kuma kiyama za ka biya wannan bashin?
Na me? In dai an ce ka biya, dole ka biya. In baka biya ba kuma, za ka biya ranar alkiyama. Amma in ba ce ka biya ba, ka biya. Sai an ce ka biya. Ita gwamnati ba ta son ta ɗauki kuɗi ne ta ce ungwa kyauta, amma sai ta ce maka bashi don kakka cinye, ka yi ƙwazo, ka juya, kai sana'a, kai aiki da shi. In ka ji bashi ne, za ka fi dagewa da ka juya shi. Yanzu wasu da aka ce musu duk da bashin ne, wani ya je ya karɓi kuɗi 700,000, miliyan 1, waye, sai kaga ya sai babur, ya sabuwar shadda, ya yi sabuwar hula da ake yayi, ya yi sabuwar waya. Kai da aka baka ka juya kuma kana zagin gwamnati, kuma gashi an baka kuɗi ka je kai sana'a, ka zo ka sai babur, ka sai hula, ka sai waya, kuma ka koma gefe ka ce gwamnati Allah ya tsine mata. To ba kai za a fara tsinewa ba? Shine to abin da ya faru kenan. Kuma in kaga kuɗaɗen da ake tura mutane, malam, sun yi shiru, sun isa yabi gwamnati a nan. Mutane sun yi rasibin miliyoyin kuɗi, amma sun yi shiru, sun yi shiru, suna cewa ba a kyauta ba. Kuma sun karɓi kuɗi, sun ce ba a kyauta ba, kuma an kyauta masa. Ya karɓa, ya karɓa, wani ma har gidansa ya karɓa mata, amma ya shiru, ya ƙi ya ce kaza ko. To ba ma kyautawa fa wasu lokutan.